Ina hukuncin koyon tarjama Alƙur'ani da ake yi a cikin zaure? Daidai ne a koyi tarjama Alƙur'ani. Ai tarjama Alƙur'ani shine a karanta Ƙur'ani daga wani yare, sai kuma ainihin a fassara shi da wani yare, shine tarjama. An fahimta? Daga wani yare zuwa wani yare. Babban malami Malam Muhammad Salih al-Uthaymin, a cikin littafin shi mai suna Usulut Tafsir, ba wai Usulut Tafsir da ya sharhi ta Ibnu Taymiyya ba, Uthaymin yana da nashi Usulut Tafsir, to ya tattauna mas'ala dangane da tarjama. Amma tarjamar ta zama shi wanda yake fassarawa ya san Alƙur'ani da kyau, kuma ya san larabcin Ƙur'ani, sannan kuma ya san yaren da yake fassarawa da kyau, kai ya zama yana yin fassarar da take bayuwa zuwa ga abin da ba haka Ƙur'anin yake cewa ba. To babu laifi koyon wannan, amma kuma koyon wannan yana da alaƙa ne da kana koyon ilmomi da ƙa'idojin tafsiri. Ina fata an gane.